Godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya sake sada ni da ku a cikin wannan muhimmin shiri na ranar Subdu na filin Mu Lura Mu Gane. Ba kwa da iyaka 'yan Nijar a daidai wannan lokaci domin ku ji abin da Muhammad Ataka yake ɗauke da shi. Kafin in shiga shirin, ina kai godiya ta zuwa gare ku dukka masu saurare, musamman in tabbatar muku da cewa duka saƙonnin da kuke aikowa ba ɗaya wanda ban samu ba. Na gode ƙwarai da jinjina mini hannu da nuna godiya bisa kan irin wannan abin da muke yi, wanda kuma muna yin sa ba don wani abu ba, illa mu shawo hankulanku saboda rudani da ake muku lokaci zuwa lokaci. Kamar yadda na saba daidai wannan lokaci, Hausawa ke cewa alkawali kaya ne. Alkawali kaya ne na cewar in fara da isar da godiyata da jinjina hannuna zuwa ga jagoran tafiya, jagoran CNSP, shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa mai daraja, Général Abdourahamane Tiani. Mon Général, Allah ya tsare ka. Mon Général, Allah ya kumiyatar da maƙiyanka. Mon Général, Allah ya tsirar da kai a cikin maƙiya na gida da na nesa. Mon Général, Allah kawo haɗin kai tsakaninka da abokan aikinka. Mon Général, Allah baka ƙarfin sabke nauyin da 'yan Nijar suka baka na kubutar da Nijar a cikin mulkin mallaka. Amin summa amin. Abin da ake a ƙasa wajibi ne. Kulliyomin mu da muke gwagwarmaya a bisa wannan kafofi daban-daban, ya kamata mu dinga tuna ma 'yan ƙasa ba a gajiya. Idan muka yi shiru muka ce ba za mu ƙara faɗi ba, abin ya isa, ya yi yawa. A'a, wannan abin baya yawa. Baya yawa saboda muna gani ci gaba, ana gani kowace safiyar Allah. Wannan bawan Allah yana cikin ofisinsa, yana tafiyar da al'amuran ƙasar nan. Kowace safiya in ya tashi, ya zira ido, ya kashe kunne, ya ji ina aka kwana lafiya, ina aka yi tashi hankali, me ake buƙata, menene al'umma suke so. Ba ƙaramin nauyi ba ne bisa kan wannan bawan Allah. Ashe ko tilas mu ci gaba da jinjina masa, kuma mu ci gaba da bashi kuzari na tuna masa irin ababen da ya yi. Saboda ababen da ya yi ba sa da iyaka, ba mu kaɗai ba muke faɗi. Ko da yake dan Nijar wani lokaci aka mishi abin alheri, yawanci baya yawan gangamin faɗin haka. To ba laifi ba ne, mu za mu ci gaba da gangami da faɗi da baɓatu, domin an yi ne, an yi, kayi, mun gani. Wannan al'amari shi ne ake ce ma labi sannino, zancen ƙasa ne. Al'amarin ƙasa sai da 'yan ƙasa, zancen ƙasa sai da 'yan ƙasa, labi sanni kala labi sai. To, Abdurrahman Tchiani da wannan ababen ne yake buga gaba, da su ne yake jin ƙarfi, kuma su kaɗai ne suke iya bashi kuzari ya ci gaba da abin da yake nan yana yi. Yanzu abin da nake so in faɗa masa bisa kan abin da na lura na gani da kuma abin da wasu suka kishim kishim suka gaya mini. Mon Général, kai da kanka ka san da kana da munafukai. Munafukai ma fa fara daga nan gida. Abin da nake so in baka shawara bisa kansa a yau shine cewar, billahi allazi la ilaha illa huwa, mun ga al'amarin siyasa, siyasosi sun yi shiru, jam'iyyun siyasa sun yi shiru, ba sa magana. To wallahi, wallahi suna nan suna ta ƙasa ƙasa, saboda suna kulle kulle ƙasa ƙasa wanda ba zan ce baka sani ba, saboda kana da hanyar sani, kana da kafofin da za su baka sanin abin da ake tafiyar da shi a cikin ƙasar nan. Amma na fi da shakka, mon Général, ka san da wannan al'amari. A yau idan aka bincika a cikin ma'aikatun gwamnati, idan aka bincika a cikin ma'aikatu da dama, idan aka bincika a kasuwa, Billahi lazi akwai wasu waɗanda har yanzu siyasa ta sha musu rai, har yanzu siyasa ta sha musu kai nake so in ce. Sukan yi ababe da dama domin su kumiyatar da kai. Ababe da dama ake yi domin a kumiyatar da kai. Ba zan faɗe su ba a nan, amma ku 'yan Nijar da ke fita da safe ku tafi kasuwa, ku tafi ma'aikata, kuna gani da idon ku wasu ababe ana yin su kirikiri. Wannan kuma ababen ana nuna ma Cani ba a kamnar shi ne, kirikiri ake nuna masa. To, abin da ya kamata a yi shi ne ɗaya, mon général. Lalima ba ta yi, wani al'amarin sai ka fito, wani al'amarin sai an tashi tsaye. Idan ba haka ba, za a ci gaba da haka, saboda ana gama kai da su munafukan nan domin a gallaza ma ƙasar nan tamu, domin a gurfanar da wannan mulkin naka. Allah sa an gane. Kuna bisa filin Mu Lura Mu Gane, jama'a. Muhammad Ataka ke magana. Alkawali ne na ɗauka. Don ba gajiya ba za mu yi da tuna muku cewa munafukan Nijar akwai su nan cikin gida, akwai su kuma a ƙetare. Karewa da karau, kamar da na ga muku a wancan makon, mai zafi ita ce naka, wanda da shi ake amfani domin a kawo ƙarshen mulkin naka. 'Yan ƙasarmu, haifaffun ƙasarmu, a tashi ana amfani da su ta kowane fanni. Na gaya muku, da su ake amfani. Saboda ƙasar Faransa ta lashe takobin cewa billahi lazi ita sai ta ga bayan Cani, sai ta ga bayan wannan mulkin. Ƙasar Faransa ba irin hanyar da ba za ta bi ba, ba irin kuma hanyar da take nan tana bi ba, hanyoyi ga su nan barkatai ta kowane fanni. To, wannan abin da ya sa nake ɗauko wannan magana, saboda 'yan ƙasa su san abin da ake ciki. Kar ku gani a cikin birane yanzu mun shiru shiru, ana shiru, ana bid'o'i, an fara kokowa, eh, alhamdulillah. Amma ku san da abin da muke ciki. Ku san da abin da muke ciki da abin da ƙasar mu take ciki. Ku san da mu ake amfani. Wannan shi ne nake so shiga cikin ƙwallo ku. A yanzu da nake muku magana, a yanzu da nake muku magana, suna amfani da 'yan ƙasar mu, haifaffun ƙasar mu ta kowane fanni domin su samu komi, su samu irin abin da suka samu, su kawo ƙarshen mulkin wannan bawan Allah. To, abu dai na sani shine idan abu bai fito wurin rabbani ba, ba abin da zai samu wannan mulki. Mu tashi tsaye mu haɗa kanmu, haɗin kanmu da kuma tona asirin duk wanda ke so ya kawo mishkila shine ake buƙata. Shine ake buƙata. Dan wani abin CNSP da shi shugaba Cani baya fitowa yana faɗi. A cikin jawabinsa ya ɗan fito ya ɗan katsuro kaɗan, zan dawo bisa wannan. Amma ‘yan uwana masu saurare, kira nake gare ku a matsayina na ɗan ƙasa wanda ya sa kanshi a cikin wannan gwagwarmaya, wanda kuma na fidda shakka yawanci daga cikinku sukan saurari abin da nake faɗi. Ba na kwaso kayan banza in faɗi, ba na kwaso shirme in yi magana bisa kansa, saboda na ba kaina daraja kuma na ba masu saurare na daraja. Ku tashi ku san da abin da muke ciki. Wannan bawan Allah munafukai gare shi, munafukai na nan cikin gida, na nan cikin gida su ne ma danger, su wanda suke can waje muna kallon su. Allah sa an gane, Allah sa kuma za a kama ma CNSP domin mu kumitar da dukkansu. Duk wanda yake nan yana neman wannan hanya ta kumitar da mu, ta gurfanar da wannan mulki, Allah Ubangiji kada ka ba sa damar haka. Ina mamaki, billahi lazi ba na gajiya ne da mamaki. Wai a yi amfani da kai, a maida ka abin nan dai, a yi ta amfani da kai domin ka kawo tashi hankali, ka kawo wani abu a cikin ƙasarka kawai saboda kana ƙamnar Faransa, saboda kana son Faransa, Allah ya fi ku, kuma insha Allahu ba abin da za a yi sai alheri. Sabilin haka ne, a shekarar jiya cikin jawabinsa, shugaban ƙasa ya dawo bisa kan wannan maganar da na yi a sama, ya dawo bisa kanta. Pripalo ma ya fito ya faɗi. Ai ya fito. Ya ce tun lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar nan, bayan da suka sa mana masibabban takunkumi, suka gani Allah ya kuɓutar da mu a cikin wannan takunkumin. Suka gani kuma sun yi kunya, ba a ci amfanin wannan takunkumin ba. Tun daga wannan lokaci suka kuma ci gaba da samun wasu hanyoyi na waton neman gurfanar da wannan mulki. Hanyoyin ba sa da iyaka. Shugaban ƙasa ma faɗi, ya ce ɗaya daga cikinsu ita ce amfani da kafofin watsa labarai na ƙasashen waje. Ku da kanku ku sani, a kwanakin nan ma an rufe kafofin watsa labarai na ƙasashen waje. To da su ake amfani yanzu, Faransa tana amfani da su domin ta ba da labarin gaskiya da na ƙarya. Abin da zai shiga cikin kunnen bawan Allah da ke kasuwa ya tada mishi hankali, shi ne suke faɗi. Idan aka ji labarin alheri ɗaya a Nijar, ba za ku jin shi ba har abada a cikin kafofin labarai na ƙasashen waje. Amma duk wani labari kaɗan da an yi, abu kaɗan da an yi, sai ku ga sun tashi su ƙara ma zawo ruwa, su ƙara gishiri a cikin labarin, abin da ba a yi ba su ce an yi. Suka tashi kuma suna ta neman hanya, hanyar da za su gama wato rashin jituwa tsakanin su kan kansu, wato mambobin CNSP. Ku shi fa, wai a shige su yanzu su wannan 15 kin da shi shugaban ƙasa su 16. Ana neman ta hanyar da za a shige su a raba kanunsu, a kawo rashin jituwa tsakaninsu. Wannan makirci ne duka ta ƙasashen Turai, musamman ƙasar Faransa, take nan tana nema ta yi. Shugaban ƙasa ya faɗi kuma kowa ya ji a shekaran jiya. Suna nema ta kowace hanya su gama rashin jituwa tsakanin su sojojin nan 16 da gwamnatinsu. Kun san muna cikin mulki wanda akwai sojoji, akwai farar hula. Suna nema ta shigo ta wannan hanya su gama sojojin da 'yan farar hula. Wannan duk ababe suna yin su ne domin kawai a gurfanar da mulkin Abdurrahman Tchiani. Wannan kuma ba za ta yiwu ba, tunda dai Allah ya fi su. Ba shi kenan ba, suka tashi a yanzu suka yi amfani da ƙasashe makwabtanmu domin su girka kwamfanyin sojoji na ƙasashen waje waɗanda za su dinga kama ma 'yan ta'adda a dinga shigo ƙasarmu. Bayan da muka kore su, muka ce ku tattare naku, yanzu sai suka koma a ƙasashe makwabtanmu. Su kuma ƙasashen nan suka amince da su, suka karɓe su, suka musu maraba da zuwa. Suna nan suna gina kamfanin sojoji, kuma sun girka babbar headquarter ta sirri, ta ɗauka duk wani sirri da wani labari a cikin wannan ƙasashen. Ba shi kenan ba, karewa da karo. Babban danger, babban abin da ke ban tsoro shine suna neman su haɗa kabilu tsakaninsu, su tashi su haɗa kabilu a tsakaninsu. Mu 'yan Nijar da muka san rayuwar mu tun da Allah ya mu uwa ɗaya uba ɗaya muke, babu ƙasa a nan Afirka mai kabilu masu haɗin kai kamar jamhuriyar Nijar. To ku san da sani 'yan uwana, mu lura mu gane. Billahi allazi la ilaha illa huwa, suna duk abin da suka iya su tashi su hau da wata waton kabila bisa kan wata kabila. Su kawo mana zancen kabilanci, su ce wagga kabila an maida ki banza, ana amfani da ke, wagga kabila ke ce kaza. Wannan duka yana hanyar da Faransa take nan, tana nan tana yi a ƙasar mu. Ba shi kenan ba, bayan labari da suke badawa, labaru da suke badawa da labaru da suke samu, suna nan kuma suna zuba kuɗi toro-toro, dubunnan kuɗaɗe suke zubawa domin a horar da 'yan ta'adda, a sai musu makamai, a sai musu babura, a sai musu kayan jiki, a musu albashi. Wannan kuma duka jama'a ku san da sani da kawo goyon baya na 'yan uwanmu, 'yan ƙasarmu, da su ake wannan abin duka. Ba ni na faɗi ba, kun ji abin da shugaban ƙasa ya faɗi a shekaran jiya a cikin jawabinsa. Ya zo daidai da abin da na faɗi a lokacin da na fara wannan shirin. Abin ya zo daidai. To, Tchiani, A nan ne ma ya ɗauko magana ita wannan masibabbar ƙungiya wadda muka fidda kayanmu a cikinta ta CEDEAO, inda ya ce ba ja da baya, ya ja hankalin dukkan wato mazamana ƙasashen nan guda uku na AES, kada ku tada hankalinku, ba abin da za a yi. Kuma ya ja hankalin 'yan Afirka kaf gabaki ɗaya, ya ce kada a tada muku hankali, mu ba ma hana kowa ya shigo ya fita. Wannan yana cikin abin da nace zan maganta bisa kansa a wannan rana wadda Abdurrahman Tchiani ya magana bisa kan, domin ya nuna ma 'yan ƙasa da 'yan Afirka da dama Nijar tana cikin matsayi wadda a yau an tsane ta. Faransa da abin da ta iya yi a yau ta gurfanar da Nijar, billahi lazi tana iya yi, kuma tana matuƙar ƙoƙarinta tana ta yi fa, ba fa kuma bari za ta yi ba. To, jama'a mu lura mu gane, menene maganin wannan? Illa mu tashi mu haɗa kanmu, mu kama ma wannan bayan Allah. Jama'a, kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane. Shafi na na huɗu. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Mun yi ta kururuwa, mun yi ta kira. Amma a yau, maganar da muke faɗi kulliyomin ta fito. Me yasa nace ta fito? Al'amari tsakaninmu da Najeriya, abin da ba a taɓa yi ba a tarihi tsakanin Nijar da Najeriya. A tarihi ni dai ban taɓa ji ba. Radda aka ce gwamnatin Nijar ta yi kiran jakada ko mataimakin jakadan Najeriya domin ta nuna masa rashin gamsuwa da rashin jin daɗin matsayin Najeriya bisa kan wannan ƙyashi da wannan munakirci da ƙasashen Turai, musamman Faransa, take mana da magoya bayanta. A tarihi ni dai ban taɓa jin irin wannan ba. Wannan ya afku a shekaran jiya. Ya afku a shekaran jiya. Na yi mamaki. Ministan harkokin waje ya kiri mataimakin jakadan Najeriya, wata mace ce. Ya gaya mata gaskiya. Ya gaya mata gaskiya cewar mu duk da ƙoƙarin da muke nan muna yi bisa abin da aka yi, muna neman mu sake hulɗar mu sosai yanda ya kamata da Najeriya, yanda tarihi ya faɗi, yanda ya kamata mu ci gaba da yanda muka saba a da. Duk abin da ya kamata a yi mun yi. Amma yau wayi gari muka gani cewa Najeriya ta yi banza da mu, bata kula ba da kukan da muka kai mata, bata kula ba da abin da muka gaya mata, muka ce mata daga gare ki ake mana banna. Karewa da karau. Najeriya ta ɗarme ma munafukan Nijar gindi. Munafukan Nijar a yau suna Najeriya, suna cikin air condition, suna cin kayan daɗi. Tinubu ya ba su motoci, ya ba su kuɗi, suna cikin gidaje masu lafiya. An tufa musu asiri. Daga can Najeriya suna halbo mana, suna mana munafuci. Wannan duka ana ji ana gani. 'Yan uwa 'yan Najeriya sun yi shiru. Wannan shirin da aka yi ba laifinku ba ne, mulkin ku ne ya yi haka. Mulkin Tinubu ne ya kawo wannan al'amari. Karewa da karau. Ta ƙasar Najeriya ce aka yi amfani. Da can aka yi amfani aka zo aka mana hari, aka fashe mana bututu na baƙin mai a jihar Dosso. A jihar Dosso. A yankin Junju, gari da ake ce ma Lido da kuma Karakara. Sun gina babban kamfanyan soji a Jigani da Gidan Kata. Duk gwamnatin Nijar na da wannan sirri ga hannunta. Ba jahilai ba ne ke mulkin Nijar. Ba jahilai ba ne ke mulkin Nijar. Mutane ne masu ilimi. Muna da ma'aikatar sirri cikakka. Duk abin da ake muna gani. Yanzu kiri-kiri daga Najeriya a zo a mana ɓanna a koma. Alhali mun ja hankalin, mun ja hankalin, ba a gane ba. Minista ya ja hankalin jakadar. Ya gaya mata, ku sake salo. Da kunya a yau a duniya a ce Najeriya an yi kiran jakadar Najeriya, an ja kunnensa. Wannan da kunya jama'a, a ce kuma wa? A ce Nijar. Jama'a, Mu lura mu gane. A shekaran jiya can na yi kira na ce ma 'yan Najeriya ku tashi ku yi roƙon Allah. Roƙon Allah shi kaɗai ya iya kawo ƙarshen wannan al'amari. Saboda billahi lazi wannan bawan Allah yana so ya gama mu da ƴan uwanmu. Yana so ya gama rayuwarmu ta lalace. Mutum guda haƙƙi kai kaɗai. Ana cewa zaɓen demokradiyya. Demokradiya ce take haka, demokradiya ta kawo ka, demokradiya ta ce ka bata ma makwabcinka. Demokradiya ta ce ka tufa ma munafiki asiri ya je ya kuntata ma makwabcinka. Demokrasiya ba ta ce haka nan ba. Amma idan aka yi magana sai a ce shugaba ne wanda demokrasiya ta zaba. To, Najeriya ba sa da hankali ba ne. Najeriya babbar ƙasa ce, kullum ina faɗi kuma kullum ina faɗi, ba zan gajiya da faɗi ba. Duk abin da ake faɗi a yau bisa gwamnatin Najeriya ne, ba bayin Allah ba ne 'yan Najeriya. Su da kansu 'yan Najeriya a yau gwamnatinsu ya ishe su, ya ishe ransu. Yanda za su yi da shi ne ba su san hanyar da za su bi da shi ba. To, kuna da wakilai. Wakilanku suka iya magana. Amma wannan abin da ake ma Nijar, billahi allazi la ilaha illa huwa, a tsaida shi. A tsaida shi. Muna ji muna gani Najeriya na riƙe da munafukai, suna zuwa suna mana banna. Su ma fashe mana bututu. Suna Najeriya an ɗarme musu gindi, an ba su gidaje, an ba su komi da komi. To billahi lazi mutanen nan, gwamnatin Najeriya ki tsaida wannan. A tsaida wannan. Kada a yi tsammani wai shiru shiru ma magana ce. Mun yi shiru har mun gashi. Abin har ya kai inda ya kai a yau. Mun yi kira wai na abin ni kunya ma nake ji. Ina jin kunya ne yau Turawa suna kallon wai Nijar ta kiri jakadan Najeriya ta ja kunnen shi. Kunya, abin kunya ne jama'a. Billahi lazi in ku kun san kun ga wani abin mamaki ko kun ga wani abin alheri, ni billahi lazi a gare ni kunya ce. Tunda da duk inda ka tai a duniya ka ce kai dan Nijar, sai a ce Najeriya. An san mu ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Amma yau ku diba inda aka kai mu. Ku diba inda Tinubu ya kai mu jama'a, saboda Allah da Annabi. Ku tashi ku yi nazarin wannan magana da Muhammad Ataka yake yi. Ba karamar magana ba ce. Ni inda wani abu ne, wata ƙasa ce can ba Najeriya ba. To an ja kunnanta ita da ta zo jakadiyar, mataimakiya ce, ina ji mace ce. An gaya mata ta yi ƙoƙari a san abin da aka yi. Ni kuma ban gani ba a yanzu yaushe ne Tinubu zai fito ya ce ya kori Turawa, ban gani ba. To tunda sun zo sun fara gine-ginen su, an je an ba da kuɗi, har bulaguro yake yana tayya. Ban gani ba yaushe za a ce an yi wannan. Ni yanzu ne wannan al'amari. Mu dogara mu sa shi hannun Allah. Dan dai wannan mutumin billahi lazi ban ga hanyar da zai kawo ƙarshen wannan abun ba. Ban gani ba. Baya da alama. Mutum ne gaya ga kamar shi. Amma na fidda shakka. Niger, duk wanda ya ce takura mana, na rantsa da Allah zai gani. Billahi lazi la ilaha illa huwa zai gani. Idan Allah ya kai mu ran lahiya banda gobe, ƙungiyoyi masu zaman kansu da yawa da malamai sun yi kira ga dukkan al'ummar Nijar. Za a yi wani babban taro a filin daga na Escadrille, inda za a je a yi salloli, a yi roƙon Allah, a yi alkunutu. Wannan kuma na san za a sa irin wannan mutane kamar su Tinubu a ciki. Na fidda shakka za a yi haka. Allah sa kuma a yi haka. Kuna bisa filin Mu Lura Mu Gane jama'a. Muhammad Ataka ke magana. Shafina na ƙarshe shine mataimakin ofishin ministan cikin gida ya yi kira a kwanakin baya zuwa ga ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda ake ce ma ONG. Kun san akwai ƙungiyoyin ƙasar Turawa da dama masu zaman kansu. Da aka yi raskwana an kilga ƙungiya kusan 300, wanda yawancinsu 97 ne kaɗai ma suke aikin kirki, ba sa abin nan. To, ma'anar zaman taron shine gwamnati ta ja kunnensu bisa kan taka doka da suke nan suna yi. Saboda yawanci ƙungiyoyi masu zaman kansu na Turawa a yau, yanda muka sha gaya muku kullu yomin, ni na ji daɗi ma a yau gwamnati ta fito ta yi wannan magana. Mu ka sha mun sha gaya muku. Muka ce ku bar ganin su a cikin karkara wai ƙungiyoyi ne masu zaman kansu sun zo su taimaka ma talakawa. Da wannan taimakon ne suke takurawa, da su ne suke ɗaukar duk wani labarin. Sabila haka, ofishin ministan ya ce daga bakin yau Ku dinga ba mu raskwana abin da kuke nan kuna yi. Kuɗin da kuke amfani da su, ba mu san kuɗin nan ina suke zuwa ba. Tunda ba kwa aiko mana raskwana kuɗin nan a shekara ina kuka sa su. Yawanci duka watakila kun ba 'yan tawaye. Ni na faɗi haka. To gwamnatin Nijar ta ce za a tsaye da haka. Duk ƙungiyar da ta wuce ta taka doka, tunda yawanci sun taka doka, sai a zo a sawo kuɗi a je a kai karkara a yi ababe da dama, alhali gwamnatin Nijar ba ta san abin da aka kulla ba. Wannan magana mun yi ta, amma a shekaran jiya ofishin ministan harkokin cikin gida ya sha kunnensu turawa da dama da suka zo, ya ce ƙungiyoyi 300 kowace daga cikinsu an aza mata nauyin nan gaba ta kawo mana raskwana aikin da take, kuɗin da take amfani da su, ina take sa su. Kuma 'yan Nijar mun ji da yawa lokacin da gwamnati ya tashi ya rufe wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu, sai ka ji mutane da dama sun tashi suna kuka, an rufe mana watan ONG, ita ce take ba mu taimako, ONG ta mana taimako, ta muku taimako, ta cuci ƙasa. Taimakon me take yi? Illa ɗauka sirrin ƙasa da takura ma ƙasa. To wannan gwamnatin ya sake magana a jiya dai ga abin da na gani ta kare duk ƙungiya mai zaman kanta wadda bata bi doka ba, wadda ta taka doka, za a like ta kwata-kwata. Jama'a, na kawo ƙarshen shirin. A ƙarshe, kamar da na saba a daidai wannan lokaci, muna cikin yaƙi, yaƙi wanda ba kaɗan ba ne ba, wanda kuma sai mun tashi mun goya ma magabatanmu baya, alhali CNSP da gwamnatinsa. Wannan abin da bayan Allah nan suke nan suna yi, abu guda suke buƙata gare mu shine kowace safiyar Allah mu tashi mu kawo musu goyon baya, mu dafa musu. Idan muka dafa musu, sauran aikin sun san abin da za su yi. Jama'a, daga nan Muhammad Ataka yake sallama zuwa gare ku, sai ranar Laraba a cikin filinmu na Tokashi. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.